Rundunar 'Yan Sanda ta Jihar Katsina ta samu nasarar kama masu ƙwacen waya da fara bin umarnin harbi ga ɓarayin wayar da rundunar ta 'yan sanda ta bayar ga jami'anta. Kakakin rundunar CSP Isa Gambo ya bayyana hakan ga manema labarai a lokacin da yake gabatar da waɗanda rundunar ta kama da zargin aikata laifuka daban-daban. Rundunar ta 'yan sanda ta kama ƙauraye fiye da 70 tare da harbin wani ƙauren a ƙafar shi a daidai lokacin da yake yunƙurin fashin waya daga hannun wani.
Yau da yardar Ubangiji muke gabatar muku da cewa rundunar 'yan sanda ta yi nasarar kama irin waɗannan ɓata gari su 72 kamar yadda kuke ganin su ga su nan. Kuma a cikin 72 nan, da yawa daga cikinsu ana zargin su da laifuka kala-kala.
Haka zalika ta ci nasarar kama wani mai shekaru 23 da ake zargi da yi wa matan aure fyaɗe a lokacin Ramadana a garin Daura, da wani mai shekaru 17 da ake zargi da kisan wani matashi mai sayar da wayar hannu.
A ina kake da zama?
A Daura.
Me ya faru?
To, kafin azumi na je na shiga gidan mata biyu.
Ka shiga gidan mata biyu?
Eh. Na yi musu raping.
Ya kai kai?
Na anshi wayoyinsu.
Ta ya kake yi?
Ƙwanƙwama na yi kamar yadda ka yi jawabi.
Ka ɗaga muryar ka mana.
Kamar yadda ya yi jawabi. Sai na ƙwanƙwama, sai suka buɗe, sai na rufe ƙofan gida, sai na yi amfani da su, sai na anshi wayoyinsu.
A'a, ai kawai kana shiga gida ba zai yiwu kawai mace kai amfani da ita ba, sai ka yi mata wani abu.
Eh, na fiddo wuƙa na mata wannan, sai na ce kada ta yi mun, kada ta yi ihu.
In ta yi ihu
zan kashe ta.
A cewar rundunar 'yan sandan ta bakin kakakinta CSP Isa Gambo, ya ce daga cikin waɗanda aka kama akwai wani da ya yi ma surukarshi barazanar garkuwa da ita akan dole matar shi ta koma gidanta.
Bayani, ya sunanka?
Sunana Abdullahi Bala Bak.
Shekara ka nawa?
Shekara ta 23.
23. A ina kake da zama?
A Bakai.
Bakai. Me ya faru?
Mun samu matsala ni da matata, dalilin na hana ta zuwa biki ta tafi biki. Daga nan da ta tafi bata dawo ba. Na yi bakin ƙoƙari na bata dawo ba. Shi ne muka tafi da wannan Bodori.
Bodori.
Biko da shi.
To sai aka yaya?
Da ya ce masu to ta dawo yarinyar nan, in bata dawo ba zai ɗauke ta.
Idan za a iya tunawa dai, rundunar ta 'yan sanda ta bayar da umarni ga jami'anta na yin harbi ga masu ƙwacen waya domin kawo ƙarshen matsalar da take neman gagarar al'umma. Auwal Ahmad Shago, Alfijir TV.